أيها الإخوة، اعلموا أن الله يجازي بالإحسان إحسانا وبالسيئات مغفرة عفوا وغفرانا، فتوبوا إلى ربكم وأصلحوا ذات بينكم وأحسنوا عبادته. قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Ilwa kutubar mu ta fara da yabo da godiya da jinjina da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta manzon tsira annabin rahama, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi. Kutubar mu ta yau tana jawo hankalin mu ne akan tunatar da mu irin yadda Allah madaukakin sarki ya yi halitta baki ɗaya. Dukkanin dangogin halittu na duniya baki ɗaya, wanda muka sani da wanda mun sani ba, halittar Allah ne. Kuma baki ɗayansu Allah ya ƙididdige su, ya ƙididdige yawan su, sannan kuma Allah ya raba arzikinsu. Kowace halitta da ke rayuwa da arzikin da Allah ya tsaga mata, kuma ba za ta bar duniya ba sai ta cinye arzikinta. Halittar da ke rayuwa sarari, da wanda ke rayuwa cikin ƙasa, da wanda ke rayuwa cikin ruwa, da wanda ke rayuwa kwararin, duk inda halitta take rayuwa Allah ya san da ita, arzikin ta daga hannunsa yake, kuma babu halittar da za ta bar duniya sai abin da Allah ya rubuta mata na arzikinta ya ƙare. Sannan kuma haka Allah ya sanya mu kowane rai yana da lokacin da aka samu sana ajali. Idan lokacin ajalinsa ya zo zai tafi, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko ya kintsa ko bai kintsa ba, ko da ciwo ko da lafiya. Haka kuma Allah da ya halicci ‘yan adam da aljanu sai ya shiryar da su hanyoyi biyu. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ya nuna mutum hanyar tsira, kuma mutum ya san hanyar halaka, sai ya rage ruwan mutum ya zaɓi hanyar da zai zaɓa, ko hanyar da za ta kule a gare shi, ko hanyar da ba za ta kule masa ba. Shi yasa lallai kuma sai Allah ya sanya wannan rayuwa cike take da jarabawa iri, cike take wani lokaci cikin tsanani, wani lokaci cikin yalwa, wani lokaci cikin kunci, wani lokaci cikin sauƙi, wani lokaci cikin murna da farin ciki, wani lokaci cikin damuwa da baƙin ciki, wani lokaci cikin ciwo, wani lokaci cikin lafiya, wani lokaci cikin hutu, wani lokaci cikin gajiya, wani lokacin mutane da wadata, wani lokacin kuma babu wadata. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa samaniyatun lil mar'i la budda an yara, abubuwa guda takwas babu makawa mutumin da ke rayuwa sai ya gansu. Walaysa li kulli imri'in ghayra samaniya, kuma babu wani mutum da zai ga waɗansu abubuwa koma bayan waɗannan guda takwas. Sururun wa huzun, ko dai a da farin ciki yau murna, gobe kuma wani abin da zai bakanta mai ciki rai zai kuma haɗu da shi. Haka nan wa ijtima'un wa furqatin, yau kuma ana tare da masoya, gobe kuma dole a rabu. Yau ana tare da iyaye ko mata ko ɗan uwa ko dangi, kuma nan da Allah ya ce wani taho, duk yanda kake so shi kuma zai. Haka nan kuma wa usrin wa yusrin, wata ran kuma ana tare da tsanani, wata ran kuma ana tare da sauƙi. Haka nan cikon wa farhu wa usrun wa yusrin thumma saqamun wa afiya, sannan kuma zai haɗu da ciwo in dai mai rai, kuma ranar in dai ba ajali ba ne kuma wata ran za a warke. Waɗannan abubuwa guda takwas aka suke tafiya a cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa ya ku bayan Allah, idan muka wada da yadda muke rayuwa a yau, ko shakka babu muna rayuwa a wani lokaci mai cike da jarabawa iri-iri, mai cike da musibu ko bala'o'i ko jarabawa daga gurin Allah mabambanta a cikin al'umma, musamman cikin wannan shekara. Shekarar da mai neman duniyar ma an jaraba shi, mai neman lahirar ma an jaraba shi. Dan da yawa akwai masu da wadatar da sun samu karaya da tattalin arziki. Kuma wannan dama shine abin da Allah yake nuna na ayoyinsa a cikin talikai. Ina cikin waɗanda suka gari akwai waɗanda ana ta nanata masa akwai nisabi na zakka. Misali ne dan kila saboda kwaɗayinsa ga duniyar ya kasa ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, gani yake in ya fitar tsiya cewa zai. Gami da dukiyar sai ta kai nisabi, kuma a nisabin baki ɗaya ka tattara ka kasa ta 40 ka ba da kaso 1 cikin 40. Haƙƙin dukiyar Allah ne, Allah ya baka, kuma ya ce cikin 40 kwara ɗaya za ka fitar ka bayar, kuma ba ko da yaushe ba sai shekara shekara. Amma wani gani yake in ya ɗauki kaso 1 cikin 40 ya ba da zai tsiya ce. Yau kuma da Allah ya so ya tara ba sai ya karyo da yawa al'umma, musamman wanda ma dama ya ɗauki duniyar sai ya zama toto ta wani ɓangaren, sai Allah madaukakin sarki ne ya ce ta jarabawa.
Haka kuma mutumin da dama lahiran ma yake so, ana jarabawa ce ta baki ɗaya. Haka kuma dama in Allah ya so ya jarabawa, haka take fadawa kan mai uwa da wabi, musamman ta hanyar laifi ko saƙon da wasu suka jawo. In Allah ya so sai kuma ya sako wata musiba da za ta kan mai uwa da wabi a nan da duniya. Sai dai in an tafi lahirar a tantance kowa bisa kudurinsa da niyyarsa da aikin da ya aikata. To da irin wannan ne sai ya zamanto da yawa sun samu jarabawa, ko ana cikin samuwa ko fuskantar jarabawa. Saboda masu shi din ake magana dama yanzu sun zo sun kare shi, dama wanda babu shi haka ya saba daga cikin rayuwarsa. Bangare da wajen duniya kenan, har waje dan abin da ya shafi ma lahira, al'umma na fuskantar jaraba, ma'ana mutum ko da lahira ya nufa. Saboda mun kalla mu kalli yadda lokaci yake tattawa, haka azumin Ramadan ya wuce. Al'umma na son sun saba raya masallaci da itikafi da karatun Alƙur'ani, kuma ba a samu wannan dama ba. Wanda ya saba duk shekara sai ya tafi ya yi umara, yana ji yana gani, damar ta ƙwace, bai samu wannan damar. Haka kuma ya sake maimaituwa. Yanzu kuma masu himma da kuduri da tafiya aikin haji kuma an rufe ƙofa, na waje ba zai samu shiga. Yadda kuma kake da niyya, yadda kake da, an rufe ƙofa. Na cikin ma wanda ke cikin ƙasar shi ma ba kowa aka ba, duka bai fi mutum 10,000 wani aka ce. Su ma sai an killace, an tantance, an zaɓa, ba kowa da kowa. Wanda ma aka zaɓan su ma kuma sai da dokoki, sai an auna su kan su shiga bayan sun duk da shafin ma ɗakin Ka'aba ma ba za a shafe shi ba. To kaga wannan haka jaraba ce. Yasa da yawa wanda duniyar ma ya nema ya fuskanci jaraba, wanda lahirar ma yake so ya fuskanci, wanda kuma da ba haka ka'ida rayuwa ta duniya ta saba gudana yadda take cikin jarabawa. To kuma irin wannan ya Allah yake nuna masa, nuna mana ikonsa na yadda baki ɗaya yanzu al'amura na rayuwa suna ta canzawa, suna ta tsayawa, wanda shi ya saba hanyar hada-hada abin yana tsayawa. Yanzu ƴaƴaye a wajejen karatu, in ba iyaye Allah ya sa iyayen suna da haske su tara ƴaƴayensu suna karantar da su ba, karatu yanzu yana neman ya gagara. Yanzu mutum yana ji yana gani, fa'idar kuma dama kowa ya karatu kenan. Yanzu wanda bai da karatu sai a zauna iyayen ɗin, ƴaƴayen ɗin. Kuma yaro dama kwakwalwar shi ba ta zama haka nan, in dai ba a tunatar da ita ba, wannan abin zai ta tafiya ne lokacin da to kuma haka lamarin yake ta wakana, haka abubuwan muke ta gani. Shi yasa ya kuban Allah da irin waɗannan jarabawa mabambanta da yadda al'umma ke samun kansu irin haka, ayoyi ne da Allah ke nuna ma. Duk da yanzu yadda al'umma duniya cikin kankanin lokaci, farkon wannan shekara ba wanda ya san me zai faru haka, amma ba a je ko ina ba cikin wata uku bayan har wata na ɗaya da rabi ya wuce ba, amma cikin kankanin lokaci sai duniya ta canza, labarin duniyar ya canza, tsarin duniyar ya canza. Wanda wannan karamar aya ce wanda idan har aka yi faru cikin kankanin lokaci, me kake tunani in Allah ne ya nufi ya tara kuma duniyar shi? Wanda kuma dama da irin haka ne Allah ya tabbatar da mu a gurare mabambanta a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai Suratul Nisa'i aya ta 134. Allah ya ce in yasha ayyuzhibukum ayyuhan nas, in Allah ya so fa sai ya tafiyar da ku baki ɗaya ko mutane, wa ya'ti bi khalqin jadid wa ya'ti bi akhari. Bayan ya kashe ku ya tafiyar da ku, sai ya kawo wasu mutanen daban. Allah ya ce in ya tafiyar da ku ya zo da wasu mutanen daban. Wa kana Allahu ala zalika qadira, kuma Allah mai cikakken iko ne. In ya so ya haka sai ya yi, duk wanda ke ban kasan sai zama to babu shi, sai a sake rayar da wasu kwatankwacin yadda da aka halakar da kangararru a lokacin annabi Nuh, ya waɗanda suka bi annabi Nuhu, tsirarun wanda suka tsira, daga nan kuma duniya ta sake tsuruwa ta kai yadda take yau. Shi yasa haka Allah ya sake maimaita mana a cikin suratul Ibrahim aya ta 19, Allah ya ce alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ard. Shi yanzu ba za ka duba ka ga Allah da ya halicci sammai da kasai ba, bil haqqi, kuma ya halicci sammai da kasan da gaskiya. Allah da ya haka eh ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya so sai ya tafi da ku baki ɗaya, ya kawo wata sabuwar halitta fil ya kuma zuba ban kasa. Duk da wannan Allah ya nuna cikakken ikonsa, wanda kamar yadda muka taɓa bayani a hukumar baya cewa duk yadda ma waɗannan wannan abin ke ta tafiya na COVID-19, cewa cuta ce, cewa kirkira ce, ko ma yaya ne, ba abin da ke wakana sai izinin Ubangiji. Wanda in ma kirkira ce shine muka ce ya fi ma zama aya. In ɗan adam zai iya kawo abin da zai iya hargitsa duniyar, to ya kake tsammani da ubangijin ɗan adam da sai da ya fara da cewa Allah ne ya halicci sammai da ƙasai, wanda in kana wani ke da iko, mai iko da duk yayi abu shi ma ƙarƙashin ikon Allah yake. Saboda duk yadda yake shekarun sa tsiraru ne, kuma nan gaba shekarun da zai kara shi ma tsiraru ne, ko ya so ko ya kin, shi ma tafiya zai.
In ɗan adam ɗan uwanka zai iya kawar da ya kake tsammani da Ubangiji da in ya so shi kuma ya kawar da kowa da kowa? Shi yasa haka Allah ya sake nanata mana a cikin suratul Fatir tun daga aya ta 14 har zuwa ta 16. Allah ya ce ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce kai ku mutane baki ɗaya ku ne mabukata, ku ne talakawa a gurin Allah. Da Allah ya ce ku bauta masa ba dai yana da buƙata ba, da ya ce ku kaɗaita shi da bauta ba dai shi ke da buƙata ba, ku ne mabukata zuwa gurin Allah. Da Allah ya ce wallahu huwal gani, Allah shine cikakken mawadaci, alhamid kuma shine abun yabo, abun godiya. In ma ku ba ku gode masa ba, akwai wasu halittunsa, ga mala'ikunsa can, ga wanda ba wanda ya san adadin su sai shi kaɗai, suna godiya a gare shi. Allah ya ce in ya sha ayyuzuhibukum, in ya so sai ya tafiyar da ku baki ɗaya, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya sake kawo su halittar daban, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya ce kuma wannan ba zai gaje da shi ba, ba wani abu ne mai buwaya ba. Ayoyi irin haka suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Na Allah ya nuna ma al'umma cewa in mutane sun ga suna rayuwa bisa kangarewa, ba fa shi ba Allah za su cutar ba, ba kuma dan sun gagari Allah ya tafiyar da su ba ne, a dan Allah ya musu talala ne, ya yi musu jinkiri, ya musu istidraji. Fa'idar haka cikin jarabawa, mai imani har kullum ya ƙara kusantar Ubangiji, kada ya zama to jarabawa yana ta ƙara ganin jarabawa kuma yana ta ƙara kangare mu Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa lallai ya ku bayin Allah, a irin wannan hali da al'umma ke rayuwa ne, saboda muna rayuwa na COVID-19 duniyar baki ɗaya. Muna daidai al'amarin ma ya wuce COVID-19, ya kai da tuwanci da tuwanci wanda COVID kawai ba adadin su sai Allah. Saboda yanda ake rayuwa ba za ka iya gane Najeriya ta koma kamar ai hadisiya ne da mutum kawai a sake shi. A ga duk inda kake tunanin ina ne aka sa gaba, sai ka kawai sa gaban a koma ma Allah. Saboda al'amuran ta ko ina sauƙi sai dai daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma a irin wannan yanayi da muke rayuwa, kuma kowane ɗan adam so ke rayuwa cikin jin daɗi. Kowane ɗaya cikin mutanen da muke kowa so ke rayuwa cikin jin daɗi, cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, ba wanda baya son ya rayu cikin jin daɗi. To sai dai inda lamarin yake, mafi akasarin mutanen da ke son su ji daɗin rayuwa kuma da yawa ta an kauce hanya. To kuma ya za a samu da daɗin rayuwa cikin kauce mara nagartar hanya? Ba za a samu. Ya za saboda cikin mutane za ka ga akwai wanda kisan rai yake yi. Kisan rai bai ɗauki shi bakin kuma rayu jin daɗi yake so yayi, kila in ya je ya kashe wanda dan shi rayuwa ce mai daɗi. Ya je ya kwashi dukiyar wannan ya so yake ji daɗi. Ya je ya yi zina da wasu yake ji daɗi. Ya yi fyaɗe wancan so yake ji daɗi. Ya tare fashi da kowa a cikin hanyar da kuma daɗin rayuwa yake so. Kuma ba yanda za a samu daɗin rayuwa ta irin wannan hanya. Saboda jin daɗin rayuwa tana nan akan komawa bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara. Saboda ƙa'ida ta rayuwa, wallahi da yawa mutane fahimta ke ba mu ba. Da za a ce yanzu mutum yana da ₦100,000 ta ci ta kansa, sai ya ɗauko ₦10, ₦10 haƙƙin wani ya ɗauko ya jefa cikin wannan 100,000. In bai hattara ba wannan ₦10 sai ta lalata wancan 100,000. Saboda ya shigar da haƙƙin wani cikin dukiyar da take tsarkakakka, duk mai yawan tsarkakakka ce, amma wannan ₦10 da ba tsarkakakka ba, in mutum bai hattara ba tana iya wurin da za mu wancan tsarkakakka. To mutumin da 10 ya jefa cikin 100, ta lalata masa 100, yaushe baki ɗaya zai nemi dukkanin 100 ta haramta ta hanya kuma ce so yake samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Ta yaya? Wanda ya kawo halin da al'umma muka samu kai a ciki na hanyoyi mabambanta. Sai dai ya ku bayan Allah, duk lokacin da mutum mai imani zai ta haɗuwa da jarabawa ta rayuwa iri-iri, kowace iri ce, wanda imani ya riga ya kafu a cikin zuciyarsa, ya gane komai daga gurin Allah ne, har kullum shi hankalin shi ba zai tashi ba. Lokacin da ya ga yalwa, ya ga kwanciyar hankali, ya ga nutsuwa, ya ga wadata, ya ga duk abin nema, zai ƙara godiya ga Allah, ya san daga gurin Allah ne. Lokacin da kuma ya ga akasin haka, ya ga wata fitina, ciwo ko mutuwa ko tashin hankali ko tashin kayan masarufi ko waɗansu abubuwa, zai ƙara komawa zuwa ga Allah ne. Yasa za mu ga nagartattun bayi na Allah da jarabawa su da ni'ima, da jaraba su da azaba, duk ɗaya ne a gurinsu. Sai dai kawai duk mai imani zai so a jaraba shi da abu mai daɗi. Ba mai imani da ke son a jaraba shi da abu mara daɗi. Sai dai tunda sunnar Allah ce ba zaɓin ka ba ne kai balle ka ce ga abin da nake so a jaraba ni da shi, shi Allah abin da ya so ya jaraba ka da shi, da shi zai jaraba ka. Sai dai mai imani duk kaddarar da ta zo mai kyau da mara kyau yana karɓa da hannu biyu, yana komawa zuwa ga Allah.
In abun murna ne, ya farin ciki ya gode ma Allah. In abun damuwa ne, ya nemi gafara, ya nemi kuma Ubangiji Allah ya yaye. Wannan shine ɗabi'a ta imani a kowane yanayi ya samu kansa cikin waɗannan halaye guda biyu. Shi yasa ya ku bayan Allah, da waɗannan ne ya zama cewa akwai wasu hanyoyi guda biyu da su ne hanyoyin da ya kamata mu yi la'akari da su, mu fahimce su a cikin rayuwarmu, kuma su ne muke sake da su. Waɗannan lamura guda biyu suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, musamman mutum musulmi mai imani. Lamari na ɗaya shine ahamiyatul waqt, muhimmancin lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Baki ɗaya ɗan adam mai imani da ke numfashi a ban ƙasa bai da abin da ya fi tsada a gurinsa kwatankwacin lokaci, kwatankwacin rayuwarsa, saboda lokaci a rayuwar ɗan adam ƙayyadacce ne. Kuma shi yasa ayoyi suka yawaita a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi ta rantsuwa da lokuta a gurare mabambanta don ya tunatar da al'umma. Saboda haka ce duk abin da Allah ya rantsuwa da shi a Alƙur'ani, to akwai abin da ake so masu imani su kalli wannan abin na akwai muhimmanci cikin rantsuwa da shi. Kalle da Allah ya ce wal asr, wasu malaman suka ce ma'ana Allah ya rantsuwa da zamanin baki ɗaya. Wasu suka ce wal asr, Allah ya rantsuwa da lokacin sallar asar. Aka ce ko ma wani in ma da zamanin ne da a nuna muhimmancin zamani, dan zamanin kowa shi ne lokacin da yake rayuwa. In duniya za ta shekara miliyan nawa, iyakar shekarun ka kai da kai a duniyar su ne abin da da su za a auna ka, da su za a yi ma hisabi. Ragowar wadda aka yi baka nan ba ta shafe ka ba, wadda za a yi bayan baka nan ba ta shafe ka ba, wadda ka rayu da ita za a yi mahukunci. Kaga lokaci ne da ya kamata mutum ya riƙa lura a cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah ya yi bayani, ya rantsuwa da lokuta mabambanta a cikin Alkur'ani da ya faɗakar da al'umma mahimmancin lokaci. Saboda lokaci duk da ya shuɗe a rayuwa, aka ce abubuwan da suka wuce mutum adam yana iya maida su. Mutum ya suka wanda mutum nawa yana iya samun kariyar arziki, daga baya kuma Allah ya maido masa. Mutum nawa za a yi masata, Allah ya bashi wasu, ko ya rasa wani aikin ya samu wani, ya rasa matar da yake ƙauna saboda mutuwa ko rabuwa, Allah ya bashi wata wadda ta fita. Ya rasa ƴaƴan da yake so saboda mutuwa ko Allah ya sake bashi wasu. Nawa aka yi a cikin rayuwa. Amma ban da lokaci, lokacin da ya shuɗe ma ɗan adam ya shuɗe mai kenan har abada, ba zai sake dawowa ba, ya wuce shi. Yasa in tun da ɗan adam ya zo duniya, in shekara 30 aka ɗauka ma mutum, to gaban kai ake ta yi. Duk sanda gari ya waye ya ƙara matsa, ba ran da zai ce a tsaya min yau sai na huta. Mai shiga ɗakin jarabawa ana iya samun akasi, za a shiga a ce an ɗauke wuta, sai a ce a tsaya sai an kunna wuta ko sai an gyara inji, sai a ce to yanzu madadin lokacin da za a fara tunda an samu jinkiri yanzu a canza. Ko ka je za ka yi abu a rayuwa a ce ana, amma ban da rayuwarka, rayuwarka tun da ka zo ɗan duniya tafiya take, ko idan ka bi ko bacci kake ko ka shirya ko baka shirya ba, wannan abun tafiya yake. Ba buƙatar shirin ka ko kimtsinka, ko ka shirya ko kakka shirya, wannan lokacin tsada ne tafiya kuma yake. To da wannan ne abubuwan da ya kamata ɗan adam su sani su ribata a cikin rayuwarsu, amma da yawa ɗan adam sai suka shantake ba mu fiye la'akari da shi ba. Shi yasa Allah mutu Usaimin, Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafin Sharh Kafiyat Shafiya, juz'i na 4, shafi na 380, ya ce idza lam nastadrik a'maluna bil a'mal as-salihah, ya ce idan ba mu riski shekarunmu, rayuwarmu da ayyukan ƙwarai ba, fatatna duniya wal akhirah, ya ce mun rasa duniyar mu sun rasa lahira. Idan mutum zai ƙyale saboda lokaci, ma'ana in lokaci zai wuce ka kana haka nan zai zama ba duniyar kuma ba lahira. Kuma da ma ita daɗin duniyar ka same ta dan ta gyara ma lahira, don ba ka sami abin da za ka gyara lahira ƙarshe ba sai ta shi tuta ba ke. Shi yasa ya ku bayan Allah, da wannan ne muka fahimci abubuwa cewa ashe lokuta suna da matuƙar muhimmanci. Yanzu mu auna kamar yadda ya gabata a baya, cewa mu kalli masu neman ma lahirar damar da za a mai, wanda ya saba itikafi yana ji yana gani damar ta ƙwace, wanda ya saba irin karatun Qur'ani da tahajjudi da duk abubuwan da suka ƙwace a Masar, yanzu wanda ya saba umara abin ya ƙwace, yanzu wanda ya saba aikin haji abin ya ƙwace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisin da Imam Nasa'i da Imam Ahmad suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Annabi ya ce ta'ajjalu ila al-hajj. Annabi ya ce ku gaggawa ku tafi ku yi aikin haji, mana ku sauke farilla kenan. Annabi ya ce fa inna ahadakum la yadri ma yuqrad la. Annabi ya ce dan ɗayan ku bai san nan gaba me zai bujuro mai ba.
Nan gaba kaga yanzu akwai mutum masu wadata nawa suke sake da dama. Mutum yana ganin cewa ai nan gaba in na gama kimtsi, na gama menene, sai ni yanzu bari sai na gama kaza, na gama kaza. Kai ke wannan tunanin naka tsara aka ce linnasi nizam wa lillahi tadbir. Kai dai iyakar ka plan, amma gudanar da abin kuma na Allah. Kai kana naka baka san shi Allah wani shiri shi kuma yake cikin lamarinsa. Shi yasa da irin wannan ya zama to duk sanda mutum ya samu wata dama, kar ya sake da wannan dama. Kowace iri za dama ta lafiya, dama ta wadata, dama ta matsayi, wallahi ba abun mutum ya wasa da shi bai. Saboda baka san kuma gobe ko jibi ya wannan damar ko ya wannan lafiyar ko kuma inda kake tunanin ka je yaya lamarin zai kasance. Saboda malamai sai da suka bai wannan abin da aka hana din na zuwa aikin hajji, malamai da yawa na ƙasar Saudiya sai da aka tattauna, aka zaura sai ai lamari mas'ala ce da ga abin da yasa aka yi, kuma a kan lamarin da aka ce tun da duniya take baki ɗaya duk yadda ake tabbatar an taɓa samun mai kaza a shekara kaza, aka ce amma irin wannan shekara tun da duniya take ba a taɓa sanin tarihi da ya mai irin wannan. Ma'ana wannan ita kaɗai ce, ko da an samu abu mai irin wannan to bai irin waɗannan nau'o'in ba. Abubuwa mabambanta suka ce to in za a ce a buɗe ƙofa don a taho a ibada, amma wajen ibada za a iya samun asarar rayuka ko a samu hanyar kamuwa da wasu cututtuka, sai aka ce to ba matsala ba ce a rufe ƙofa a ce ba za a shiga a yi wannan abu. Malamai kuma suka haɗu suka ce wannan abun aka yake daidai ne. To da wannan sai yake nuna mana kamar yadda annabi ma'ana mai wanda ya samu dama ya amfani da wannan damar musamman ga aikin hajji. Haka nan duk da malaman hadisi suna ganin hadisi yana da rauni, Allah amma Allah mutum Albani ya tabbatar da hadisi ne hasan. Haka kuma Ibn Majah ya rawaito daga dai Abdullahi dan Abbas, annabi ya ce man arada al-hajj falyata'ajjal, wanda yake da nufin zai aikin hajji yayi gaugawa. Annabi ya ce dan abun hawan ko abun zai iya bacewa, mana kaga ko bacewa ko lalacewa, ko kuma bai tafiya yayi rashin lafiya, ko kuma wata kunul haja, annabi ya ce ko wata buƙata ta fito, mana buƙata ko ta cututtuka irin haka, ko buƙata ta tanadin ka kai ma wani abun ya zo kuma ya kwance wannan kullun. Duk abin da wannan ke nuna al-mubadara ila al-a'mal salihah, mutum ya rige rige yayi gaugawa wajen aikin ƙwarai. Wannan shine abu na farko da muka kasance kuma muna yin sakaci da shi. Abu na biyu shine wajibcin yi ma Allah godiya cikin ni'imomin Allah, wanda da yawa kuma wannan gurin shi ma al'umma da yawa sakaci suke da shi. Ya ishe mu a izina mu auna mu ga duk abin da muke amfanuwa da shi yau a duniya, haƙƙin wani ba kyauta muke amfani da shi ba, sai mun biya. Yanzu idan muka sha wutar nefa, ƙarshen wata ɗan nefa za su zo ko ka biya ko a yanke ma. Mana wutar da za a baka ka ga haske sai ka biya, ruwan da za ka sha sai ka biya, in baka da lafiya maganin da za ka sha sai ka biya, unguwa za ka daga nan zuwa Katsina ko Kano ba wanda zai kai ka kyauta sai ka biya. Aka tsarin rayuwa yake. Abincin da za ka ci sai ka biya, komai naka na rayuwa biya kake. Amma Allah ne kaɗai ya ma gata, ya ma komai nashi a kyauta, ba biya kake. Yanzu mu kalla kowanne aka ce rahama ta Ubangiji ba, duk abin da ɗan adam ya fi buƙatuwa shi Allah ya fi mai shi a aha. Wanda a rayuwa ta ɗan adam kuma duk abin da ya fi muhimmanci ga ɗan adam wani lokaci kuma tsada yake. Misali ɗan adam ba abin da ya fi buƙata irin iska, numfashi, saboda da ido biyu da bacci da ya sani da bai sani ba numfashi yake. Amma ka kalla ko mu kalla lokacin da ɗan adam zai samu matsala ya kasa cikakken nishi a kai asibiti sai an sa mai ya shaƙa na oxygen. Duk lokaci duk biya yake, duk awa akwai adadin kuɗin da zai biya. To amma ɗan adam da yake cin arzikin Ubangiji, da Ubangiji cewa zai shi ma a biya shi, sai ɗan adam zai iya rayuwa. Ruwa da ɗan adam ke buƙata ta ko ina rayuwar ɗan adam da ruwa ne, sai Allah ya sa ruwa yana ko ina. Gidanka ma in kana da wadata ka haƙa sai ka samu ruwa ciki. Da Allah ya so sai ya tafiyar da ruwan, sai zama to wanda ɗan adam ke da buƙatar ruwan sai zama to sai ya biya maƙudan kuɗi ya samu ruwan da zai sha. Da ɗan adam zai rayuwa. Mukalla sai Allah ya kawo ma ɗan adam hanyoyin da zai ji daɗin rayuwa ta cikin sauƙi. Sai dare ya ƙila wani lokacin hasken neba zai sabon hasken neba, hasken Allah al'umma ke sha. Kyauta ne ba zai kake yi ba. Allah ce to Allah da ya ma kai kuma ka gode masa. Amma mu kalla yaya muke yin godiya ga Allah. Yau da Allah zai ce zai riƙe ni'imar shi, in ba za ka yi mai yanda yake so ba shi ma ba zai ma yanda kake so ba. Waye zai kan gare ma?
Ba wanda zai kangare wa Allah, kowa zai fi bisa tilasti. Amma saboda rahama ta Ubangiji da jin kansa da tausayinsa sai ya ce gode mun, in ka gode mun kuma wannan godiyar ƙara rubanya ma zan yi, dan zan baka ladan ta gobe kuma sakayya zan ma a gobe lahira. Amma baka ga kuma yadda ɗan adam yake rayuwa da sakaci, yana cin arzikin Allah yana saba ma Allah, yana tafiya bisa ƙasar Allah yana saba ma Allah, yana tafiya cikin ƙarƙashin rufin samar Ubangiji yana saba wa Ubangiji. Kuma Allah ya ce ni ma ga yadda nake so kai mun, kuma ɗan adam ya ki. Kuma Allah ya ce in ka yi mun ƙara ma zan in ruɓanya ma kuma gobe lahira in baka gidan aljanna, kuma ɗan adam yake kangare. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da ɗan adam suke sakaci, suke rauni, mutum kuma ba zai gane tasirinsu da fa'idarsu ba wallahi sai lokacin da rayuwarsa ta ƙare. Tun lokacin da aka ce yau mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ran ɗan adam, mutum zai kuka, zai cizon yatsa, zai ji ina ma bai ƙarar da rayuwarsa haka nan ba, zai ji ina ma ya yi umarnin Allah, ina ma baki ɗayan rayuwarsa ya ƙarar da ita cikin abin da Allah yake so ya yi da shi, ina ma bai saba ma Allah ba, ina ma bai bi son zuciyarsa ba. Ya sa yi shakawa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kabari ana gina ma wani, Annabi ya ce na rantsi da Allah, da babu abin da wancan mutumin ya fi buƙata a rayuwarsa da za a ci irin a mero shi duniya ya sallah raka'a. Mana da za a mero shi ya sallah raka'a biyu duk duniya, ba zai kalli mulki ko kujeru ko komai ba zai nema ba, a ba shi ya yi raka'a biyu. Saboda me? Saboda ganin yadda za ta ƙara sa ma'auninsa a gobe lahira ya ƙara ɗaukaka, yadda zai samu aikin ƙwarai, yadda zai samu sakamakon lada da Allah zai bai. Amma kuma kalli yadda muke rayuwa a yau, musamman yadda muke rayuwa da yau, ko ba komai mai wanda ke rayuwa a duniya, musamman mai imani, musamman kuma talaka, wallahi ba lokacin da mutum ya kamata ya ƙara riƙe Allah hannu biyu ya mutu irin wannan lokaci. Saboda lokaci ne da komai na rayuwa canzawa yake, kuma irin haka ne mutum in bai hatara ba wata ana tafiya ana tafiya shi ma za a ce to kai ma an kira ka. Ya zama ta ko mutum an kira shi bai da cikakke, yana ne yana ta dogon yana ganin cewa suwa da suwa ne, bari ne sai yanayi ya daidaita, kana da in yanayin zai daidaita, bari sai yanayin ya shuɗe kuma to kuma kana kan yau shuɗe in akwai masu tafiya kai ka san baka cikin masu tafiya. To wannan abu da ke nuna mana amfani da lokaci a cikin rayuwa. Kada mutum ya yi sake a cikin rayuwarsa ya bar damar da ke gare shi ta ƙwace masa, arzikin sai ya ƙwace masa, mulkin sai ya ƙwace masa, yawa. Saboda kuma lamari ne da duk da ɗan adam ya riƙe shi ɗan shi ma kuma zai shigo. Sai shaitan ya so ta kowace hanya ya taushe ka, ya ma kuɓuba ta rufe, cewa ka bari ba kai ɗaya ba ne, ka bari rayuwar tana da tsawo, ka bari kaɗa shi an dame ka bari al'amuran suna da yawa, idan lamari ya raba ba ka da shakka shi lamarin kai zai raba kana rayu. Fatan Ubangiji Allah mu ɗauki sarki ya sa mu ankara da al'amuran da ke wakana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi da kun san abin da na sani, da kun karanta dariya, da kun yawaita kuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam mana shi ya san abin da ya gani, shi ya san abin da halin duniyar da Annabi ya ce da kun san abin da na sani, da kun yawaita kuka, kun karanta dariya. Mu kuma yanzu a rayuwar mu yawaita dariyar muke, kukan ne sai muke ɗauki lokaci, ba wani abin da zai tunatar da shi Allah ya sa tsoron Allah ya zubar da hawaye. In dai don tsoron Allah ne ma zukatan sun kekashe, hawaye ba zai zubar da, idan ba zai zubar da hawaye ba. In dai ga mutum yau yana cizon ya zafi wani ne zai ci mutunci na, shi yanzu alaƙa shi da ɗan adam ne ɗan uwan shi, amma alaƙa shi da Ubangiji bai taɓa zaunawa ya kalli yaya alaƙa shi da Ubangiji take ba, gyararra ce ko ɓatatta ce. Fatan Ubangiji Allah ko sarki ya gyara abin da ke tsakanin mu da shi, abin da muke aiwatarwa na kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya nuna mana daidai ya ba mu ikon tsayuwa akan daidai, ya nuna mana inda kuskure yake ba mu ikon nisanta wannan kuskura. Wannan damuna da muke ciki Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin ta. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. وقوموا الى صلاتكم.